Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
Malala Quarters Model Primary School da ke birnin Kebbi makaranta ce mai daɗaɗɗen tarihi wadda ta samu nasarar ci gaba a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin mai girma gwamna Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, inda a yau 15 ga watan 8 shekara ta 2026 ake gudanar da wani gagarumin taro domin murnar yaye ɗalibai karo na farko a wannan makarantar, inda manyan malamai suka halarta tare da mutanen anguwa haɗi da jagororin gwamnatin jihar Kebbi, inda suka yaba wa wannan makarantar tare da malamanta haɗi da ɗalibai. Su ma dai ɗalibai sun gudanar da karatuttuka domin nuna basirar da Allah ya ba su da kuma nuna ƙwazon malaman makarantar.
More practical and interesting. Pupils learn by doing things themselves, which helps them understand lesson better. Thirdly, skills help children become self-reliant and future. A child who learns a useful skills today may use it to earn a living tomorrow. The Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam said, "The best of people are those who are"
I am Ismail Bello from Primary 6A. Imagine a young child struggling to read, write, and understand basic arithmetic, yet being asked to learn technical skills at the same time. What do you think will happen? Confusion also. I stand before you today as the first speaker of the opposition team to strongly disagree with the motion which states that introducing skills in our curriculum is a thing of necessity.
To further support the motion, which states that skills in our curriculum is a thing of necessity, the opposition argue that skill will create inequality among school. We disagree. The solution is not to remove skills from the curriculum, but to improve educational facilities. Even simple skills such as gardening, plowing, sewing, and basic computer studies can be taught limited resources. Firstly, skills help people and productive. Children learn better once they can practice, once they
Code better. Ladies and gentlemen, good day to you all. I am Antola Bello from Primary 4A. I stand as the second speaker of the opposite side to further oppose the motion which say that introducing skill in our curriculum is a thing of necessity. I will now present my point. Firstly, we must think deeply about fairness in education. All skills introducing as a necessity. Banza aikin kawai ne, ku kama sana'a 'yan arewa, zaman banza 70 kawai ne. Yaro bai san wuta ba sai ya taka, duk nisan jifa ƙasa zai dawo, duk daɗin guda ba ya sa. Ba ne kare da goyon zoɓo, mai hankali tunani ke gane furfar tunkiya. Uban taro, alƙalan wasa, mai kula da lokaci, abokan karata, 'yan uwana maza da mata, ina muku barka da wannan lokaci. Sunana Usman Lawal daga aji shidda mai alamar A. Na tsaya nan ne ba don komai ba sai don na ba ku hujjoji na akan cewa sana'a hannu ta fi aikin gwamnati. Idan ana maganar ma'aikacin gwamnati, ake magana mara gurbi, wato ɗan kasuwa kenan. Uban taro, alƙalin wasa, mai kula da lokaci, abokan karawata, 'yan uwana ɗalibai maza da mata, ina muku barka da wannan lokaci. Sunana Amina Umar Yaro daga aji huɗu mai alama A. Na tsaya nan ne ba don komai ba sai don na ba ku dalilai da kuma hujjoji na na cewa ma'aikacin gwamnati ya fi mai sana'a hannu amfani. Ya fi mai sana'a.
Na biyu, sana'ar hannu tana rage zaman banza. Mutumin da yake da sana'a yakan kasance cikin aiki a kowane lokaci, wanda hakan ke hana shi shiga abubuwan da ba su dace ba. Haka kuma rage zaman banza yana taimakawa wajen rage matsaloli da suka shafi matasa da kuma al'umma baki. Na uku, sana'ar hannu tana samar da kuɗaɗen shiga. Duk wanda yake da sana'a mai kyau yana samun kuɗin da zai biya buƙatunsa na yau da kullum. Wasu ma har sukan iya ɗaukar ma'aikata su riƙa aiki
a kan lokaci, wanda ke taimaka masa wajen tsara rayuwarsa da kula da iyalansa. Amma a sana'ar hannu samun kuɗi yana danganta ne da yawan kwastomomi ko yanayin kasuwa. Na biyu, aikin gwamnati yana da tsaro da kariya ga
Bisani aka gudanar da wasannin al'adun gargajiya tare da raye-raye.
Organizing committee na wannan makaranta da ɗalibai da iyayen yara da malamai duka, na muku barka da zuwa da barka da zagayowar wannan shekara ta ƙarewar ɗalibai da ya 2026. A halin gaskiya na ji daɗi ƙwarai aka aika min kati gayyata ta yaye ɗalibai karo na nawa ne? Karo na farko. Bisa ga tunawa da irin ƙoƙarin da muka yi ko da mun kai da wannan makaranta kamar yadda suka zayyana, alhamdulillah, yau ga makaranta ta ginu, ta tsayu, ɗalibai ɗiyanmu, ƙannanmu da jikokinmu sun fara graduating. Gaskiya na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kamar yadda kuka sani, wannan taimakon da mun ka saba ba za mu bar shi ba, muna a kan shi. Ina son hukumar makaranta ta tsakulo min ɗiyan marayun da ke makaranta wannan makarantar, za a ɗinka musu uniform kuma zan biya musu kuɗin PTA insha Allah. Bisa ga wannan akwai 'yan lalura da akwai, zan takaita saboda akwai rana. Zan ba da naira 100,000 ga organizing committee don su ƙara su ci gaba da hidimomi na wannan lalura. Allah ya sa mu dace, na gode, Allah ya albarkaci wannan makaranta.
Kula da shi, su ba shi tarbiyya, su ba shi ilimi har ya girma, har ya san abin da yake. Shine foundation na farko da za a samu. Idan yaro ya sami wannan foundation na farko, Allah ya kaddare ya kula, ya san abin da yake, insha Allah karatu na gaba ba zai mai wuya ba, tun daga primary, tun daga secondary har zuwa sama. Uwayen yara, muna ƙara godiya ga kwamitin malamai da suka jajirce wurin tarbiyyar da 'ya'yanmu. Baya ga haka, a madadin shi Gazali Hassan Maccido tare da abokan shi, za a ba da wani ɗan goro. A yi haƙuri, abubuwa yawa ne. Za a ba da naira 100,000 ga kwamitin makaranta insha Allah.
Malamai da suka hito wurare daban-daban, ɗalibai masu ƙare makaranta, al'umma da suka taru wannan wuri, ina muku sallama irin ta Musulunci. Assalamu alaikum. Na tsaya bisa ga wannan jadawali domin sako, amma kafin wannan ina son amfani da wannan dama domin in jinjina ma shugaban wannan makaranta, wato Malam Idris Sa'idu, bisa ga wannan namijin ƙoƙari na ganin cewa an cimma wannan gaba ta yaye ɗalibai karo na farko. Wannan ba ƙaramin ƙoƙari ba ne a shirya buki Biki na farko dama yakan zo da abubuwa wanda wasu ake ce laulayi, wanda yana yiwuwa ya wuce abin da ake tunani ko kuma ya kasa abin da ba a tsaya, ya kasa abin da ake so. Amma da wannan ina son kara mu malamai da shugabanni ƙarfin gwiwa da duk abin da mutum ya gani ya bar ma Allah. In ka shirya ka bar ma Allah, to Allah zai kama ma. Amma idan ka samu sabanin haka, to dabara ka ta ishe ka. Kada Allah ya sa dabarar mu ta ishe mu. A madadin mai gidana Alhaji Usman Sahabi Aljihun Gwamna, wanda ya so ya zo wannan guri bai samu isowa ba, amma kuma ya gabatar da sako, ya ce a ba wannan makaranta tashi gudunmuwa ta ₦100,000, kuma zai turo da kwamiti waɗanda za su zo su diba 'yan ƙananan ayyukan da ba su taka kara sun ka karya ba na gudunmuwar da zai bayar a madadin shi kan shi da makusancin shi da mai girma gwamna don kawo ci gaba fannin ilimi. A na gode, salamu alaikum.
Alhaji Garzali shi ma mun samu zantawa da shi, inda ya halarci wannan taron, ya mana ƙarin bayani game da irin abin da ya gani a wannan taron.
Ranka daga shi ka halarci wannan taro na makarantar Malala Quarters, za mu so ka ɗan abin da ka ci kasancewar wannan makaranta ta gwamnati ce, kuma wacce lokaci guda gwamnati fara dama a kai ta, tun aka fara an kare ta ba saya ba, yau kuma gashi sun yi da ko kawo.
Gaskiya. A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana mai albarka domin halartar wannan taro mai albarka da hukumar wannan makaranta ta shirya mai suna Malala Quarters Model Primary School. Kamar yadda dukkaninmu muka sani, shekaru 10 da suka wuce wannan anguwa ta kahu, suna da mazauna a wannan yanki da yawa, al'umma wannan yanki suna da yawa, kuma Allah albarkace su da samun 'ya'ya da yawa. So da yawa daga cikinsu kamin yanzu suna ɗauka 'ya'yansu zuwa wasu makarantun ne da suke wasu gurare waɗanda suna da nisa. So lokaci guda Allah cikin yardarsa da buwayarsa da iyawarsa da Allah ya kawo Kwamar Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu a matsayin gwamnan jihar Kebbi, aka koka akan wannan matsalar. Wannan mutanen na wannan yanki suka koka cewa 'ya'yansu suna zuwa makarantun nan nesa, abin yana ba su wahala saboda babu makaranta a duk faɗin unguwar Malala Quarters, babu inda adda primary school. Kowa ya san gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu mutum ne wanda ya san darajar ilimi, mai tausayi, mai jin kai, kuma mai sauraron al'umma. Nan take ya ce ya bada umarni a zo a gina wannan makarantar, wanda a lokacin da ya bada wannan umarni ina nan a gaba garan aka yi, kuma aka zo aka gina makaranta, aka tabbatar da ita, wanda yanzu magana da nake da kai, dukkanin waɗannan yara da suke unguwar Malala Quarters da ake ɗauka zuwa wasu makarantun ne, an dawo da su makaranta. Yaro da ya hito kowa gidansu sai makaranta. So wannan abin ayaba ne, wannan abin alfahari ne, wannan abin farin ciki ne da irin wannan gagarumar gudunmuwa da taimako da mai girma gwamna Nasir Idris Kauran Gwandu ya yi a wannan yanki, wanda dukkanin al'umma wannan yanki sun nuna farin cikin su sosai, sun ji daɗi, sun yaba, sun yi godiya sosai bisa ga samar da wannan makaranta, saboda sauƙin da Allah ya kaddace mai girma gwamna ya sama ma 'ya'yansu na da sun fito daga gidajensu sai cikin makaranta don su je su zauna su nemi ilimi, saɓanin inda an kai to wanda sai sun bar shiyoyinsu zuwa har wasu shiyoyi. Wasu suna da matsalar abin hawa, wasu suna da matsalar abubuwa da yawa, suna ta complain cewa 'ya'yansu sai sun kai su makarantar nesa. So Allah cikin ikon sa yau Kauran Gwandu Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, gwamnan jihar Kebbi, ya share musu hawaye. Ka duba irin taron dandazon mutanen da a cikin wannan makarantar, wannan taron da ake yi, ka duba irin yadda ɗalibansu suke da yawa. Duka ɗaliban wannan shiya ne, kuma sun taru ne sun shiga wannan makarantar ta sanadiyar mai girma gwamna ya sauƙaƙa musu da kai 'ya'yansu wasu makarantun ne. Yanzu nan suna karatu makarantar da take cikin unguwa, wanda yaro da ya hito daga gidansa sai cikin makaranta domin ya nemi ilimi.
To da ƙarshe, dangane da walwalan malamai na jihar Kebbi, wani kwanaki ya ɗan sauta da kura, wasu na ganin cewa kamar malaman jihar Kebbi ba su samu walwala da shugabancin.
Wannan Magana banza ce, saboda tsakani da Allah, duk wanda ya ce malamin makaranta bai samu walwala ba, makiyin Allah ne. Saboda malamin makaranta ya to shi bayanin abin da aka bashi kamin gwamnatin Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, sannan ya hito yanzu ya yi bayanin abin da gwamnatin Kauran Gwandu ke bashi. Mun san inda an ka hito, ko albashi ko nawa ake biyan duka LGA 21 a jihar Kebbi, wanda miliyan 580 da wani abu ne. Yanzu mai girma gwamna yana biyan biliyan 1 da miliyan 280 da miliyan biliyan 1 da miliyan 280 da wani abu. So idan kai auna da abin da ake bayarwa can da abin da ake basu, kaga almost abin ma ya riɓe su uku. So kaga wannan magana babu ƙari ko babu wani abu, ba mamaki ra'ayi ne na yan adawa, don shi malami bai da bakin da zai yi to ya ce gwamnati Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu bata taimake shi ba, ko bata inganta rayuwar malamin firamare, ko bata ƙara mai albashi ba. Waɗannan maganganu yan adawa ne, babu su da tushe, ba mu san inda suke hitowa ba. Amma mu, as far as we as concerned, mun san abin da mai girma gwamna Nasiru Idris ya yi ta harkar ilimi ma entirely, hita batun magana albashi, harkar gine-ginen makarantun ne, samar da ababen karatu, samar da kujerun zama da dai sauransu, da raya wasu makarantun nan da suke cikin matsaloli yadda an kai to. Amma yanzu in ka zaga, sai ga makarantun nan da suke cikin matsaloli yanzu sun yi ta cikin matsala zuwa mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, duba da mutum ne wanda ya hito ta harkar ɓangaren ilimi, kuma ya san me harkar ɓangaren ilimi yake ciki.
Inda muka samu zantawa da shugaban wannan makarantar, inda ya muna ƙarin bayani kamar haka.
Ok, sunana Idris Sa'idu, headmaster na Malala Model Primary School.
Headmaster, ga wajen wannan taro na farko na wannan makaranta. Sai za ka faɗa masu saurare da kuke ji a wannan?
Ok, to da farko dai ina miƙa godiyata ga Subhanahu wa Ta'ala bisa ga wannan ranar da ya nuna muna. Na biyu kuma, abin farin ciki na gare ni, ga malamai, ga ɗalibai, kuma ga uwayen yara, kasancewa wanga taro shi an na farko, kuma shi ad yara na farko waɗanda za a yayewa bisa ga wannan makarantar da mai girma gwamna ya gina muna a nan shiyar Malala. To kaga irin farin cikin da nake ji ba ƙarami na ba. Na farko shi an na farko ga wannan makarantar, na farko kuma ni an na farko, ni ya masa na farko da ni fara yaye yara cikin wannan makarantar. Da haka yana ƙara godiya ga Ubangiji Ta'ala da ya nuna min wannan ranar, kuma da ya bani lafiya da dama da iko na yin wannan aiki.
Headmaster, ba za a rasa wasu ɗan buƙatu da kuke da su ga gwamnati da kuma wato masu hannu da shuni na wannan makarantar?
Eh, gaskiya akwai su, saboda kalubalen da muka fuskanta nan makarantar an yi ta a matse, kuma wannan makarantar muna da buƙatar aji, saboda aji biyar gare ta. Wayannan yaran sun yi shekara 2 cikin aji guda. To yanzu inda za mu je, yaran da annan sun yi yawa mu haɗe su cikin aji guda. To muna fuskantar ƙalubale wagga shekara da ata yi, matuƙar ba a gina muna wani sabon aji na aji shida ba, saboda yaran da aka gare mu ba mu iya haɗe su cikin aji guda. Muna da yaro 130, 140, 150 cikin aji. To amma kasancewa waɗannan yaran na farko ba su da yawa, muna da yaro 70 da wani abu wanda a cikin primary 6. To shi na muka yi amfani da aji guda muka haɗe su. Da haka shi an buƙatar da aka gare mu ga gwamnati, ko in ce 'yan siyasa, ko kuma masu hannu da shuni na cikin unguwa, da su to a taimaka a kama ma gwamnati domin a ga an bunƙasa wannan makarantar, saboda buƙatun azuzuwan da bamu da su.
Masu kallonmu da sauraronmu, ƙarshen rahoton kenan. Bello A. Dalijan, Ƙauran Gwandu Online Television da ke birnin Kebbi.